Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Auren Jidda wallafar Amina Slimzi. Kallonsa kawai ta tsaya yi har ya gama wanke kwanukan gaba ɗaya, sannan ya dube ta ya ce, "Sai me? Har gyaran gado fa zan yi miki." Ai bata san lokacin da ta fashe da dariya ba. Ta yi gaba yana biye da ita yana kallonta. Mazauninsa ya koma ya zauna yana fuskantar ta suna kallon juna. Wani irin shauƙi ne ke lulluɓe da su su biyun. Addu'a kawai Jidda take yi akan ta rinjayi zuciyarta, idan ba haka ba za ta iya yin abin kunya. Hira ya ɗauko mata ta daban, ta mance da wani Abdallah. Tare suka yi lunch da rana, ta ɗumama samosa da meat pie da ke fridge suka sha da lemo. Duk inda ta yi yana biye da ita har la'asar. Kallon lokaci ya yi sannan ya yi tunanin kowane lokaci Abdallah zai iya dawowa gida. Ya kamata ya bar gidan nan duk da zai yi kewarta sosai. Ya furta a cikin zuciyarsa. Ita ma kallonsa take yi, fargabar halin da za ta shiga take yi. Matuƙar ya tafi to tunani za ta koma yi. Kasai mata tunani ne yayi da cewa "My princess." Ta ɗago kai da sauri ya ce, "Ni zan tafi, ina son zan kai momi dubiya asibiti ƙarfe 5, gashi yanzu ƙarfe 4." Jinjina masa kai ta yi ta sunkuyar da kai, miƙewa tsaye yayi a gabanta, kanta a ƙasa tana ƙoƙarin hawaye. "Ni zan tafi yanzu, don haka ki tashi ki bani last hug, kuma bana son ki ce komai." Yayi maganar a sanyaye yana duban yanayinta. Kusan sakan 40 sannan ta miƙe a hankali ta tsaya a gabansa ta sunkuyar da kai ƙasa. Kallonta yake yi, tausayinta na ƙara shigarsa. "Matso mana." Bata tsaya tunani ba ta faɗa ƙirjinsa ta rungume shi. Wani irin yanayi yake ji a tattare da shi. Jikinta ya riga ya mutu murs, ba za ta iya taɓuka komai ba. Ya ɗago kanta ya ce, "Zan yi missing ɗinki sosai." Yayin maganar murya a dishashe cikin wani irin yanayi. Wani abu ne ya tsaya masa a zuciya, sai kawai ya sakar mata light kiss sannan ya sake ta. Bai ko kalle ta bayan hanyar fita. Ko waigenta bai yi ba ya fice. Hawaye ne suke gudu a fuskarta. Ta faɗa kan kujera ta fashe da kuka. Ta ce, "Abdallah ya cuce ni. Dama haka ake ji a soyayya idan ana tare da wani. Ya hayu ya ƙayyum. Ina ma mijinta na yi mata irin haka, yana bata wannan kulawar da soyayya, da bai jefa ta cikin wannan halin ba. Ta ce, "Ba na son kasancewa da kowa sai kai mijina." Ta furta a hankali tana hawaye. Hannunsa rataye da jakarsa ya fito a ofis ɗinsa. Fuskar nan tasa a ɗaure. Sakin baki ta yi tana kallon sa har ya ƙaraso tebur ɗinta. "Za ki iya tafiya, lokacin tashi yayi." Yana faɗin haka ta kalli agogo, ƙarfe 6 saura minti 5. Yayi gaba abinsa. Wata kasala ce ta saukar mata. Ta sakar masa murmushi daga baya. Nan da nan ta miƙe ta zari jakarta ta ciro hoda ta shafa da man baki. Kallon gefenta ta yi, wani ɗan box ne a jikin bango da nambobin waya a jiki. Tana dubawa a sama ta ga namban Abdallah ta MTN, an rubuta sa Abdallah MD. Murmushin jin daɗi ta yi ta ɗauka. Wasu takardu da take ciccikawa ta ɗiba wanda bata gama ba ta saka a wata 'yar jakar kwali mai tambarin tutar Najeriya. Ta fito tana tako ɗaiɗai cike da ɗaukar hankali. Duk inda ta gifta kallonta ake yi. Har ya shiga motarsa ya hange ta ta jikin madubin motar nasa tana hawowa. Ya furta, "Bana son ɗaukar yarinyar nan, amma da kunya a ce ta same ni ban ɗauke ta ba. Ko babu komai aminiyar matata a bar so na ce." Taka motar yayi yana kallon yadda take tako. Tsaki ya ja sannan ya ce, "Kamar wata mai tausayin ƙasa," ya faɗa a fili. Ta lura da jiranta yake yi, amma saboda kirsa irin ta Ramla canja hanya ta yi da nufin zuwa gate. Yayi horn kowai ya bata yi ba. Da ƙarfi mai gadi ya farta, "Ranke daɗe, oga da ke yake fa." Fari ta yi da ido ta ce, "Au, da ni yake? Ai ban sani ba." Ta yi maganar tana juyawa da nufin zuwa wajensa. Tsayawa ta yi a jikin motar ta ce, "Ranka ya daɗe, an ce kana magana, ko ka yi mantuwa ne?" Ta yi maganar da langwabar da kanta. Ko kallon ta bai yi ba ya mai da kansa gefe sannan ya ce, "Shigo in sauke ki, koda a hanya ne sai ki karasa, dan zan biya gidan Umma." Buɗe motar ta yi ta shiga ta zauna. Ya bi jakar da ta zuba takardu da kallo, bai ce mata komai ba ya tada motar. Murmushi ta yi, "Na san zaka ce na fiye zaƙewa. Ka ganni da takardun ofis za ni gida daga fara zuwa na a yau. Ina so in zama busy a gida in yi aikin ofis, abin da zai fishe ni kenan." Ta yi maganar tana satar kallonsa. Murmushi yayi ya ce, "Okay, babu laifi." Ya karya kwanar fita gate ɗin ya hau titi. Sannan ya miƙa hannu ya janyo wayarsa ya yi dialing number Jidda ya sa a speaker. Jin ya yi dialing number ta juya ta dubi screen ɗin wayar ta ga an rubuta Pure Heart da manyan baƙi. Tsaki ta yi a ranta tana jin wani kishi, san bata ji daɗi ba, wato kiranta zai yi a gabanta, ikon Allah. Jidda dai ta ki ɗaukan wayar har sau biyu. A fili Ramla ta ja ajiyar zuciya, ya dube ta ya mai da kai titi bai kawo komai ba. Har suka iso kan kwanar da zai karya ya nufi unguwar su Umma. Fakin yayi a gefen titi ya ce, "Ina ga ki Sauka a nan sai ki ƙarasa gida ko? Ya faɗa babu walwala a fuskarsa. Kallonsa ta yi ta ce, kamar wani abu na damun ka ko? Menene na ganka cikin wannan yanayi ranka ya daɗe ko gajiyar ofis ne? Ko da yake ka sha aiki, ina fatan idan ka je gida za ka huta. Na san ƙawata za ta tarairaye ka. Ta yi magana tana buɗe motar. Wani haushinta ne ya lulluɓe shi, ko ina ruwanta oho. Ya ce, ƙawarki me ta iya banda fitina? Ya furta a ransa. Ta rufo masa ƙofar, ko bi ta kanta bai yi ba, ya ja mota ya bar ta a tsaye. Bin bayan motar ta yi da kallo, daidai nan ne mai Napep ya tsaya a gabanta. Tafiya ne Hajiya? Bata ce komai ba, ta shiga ya ja ta. Sai da suka yi tafiya mai nisa sannan ya tambaye ta inda za su je. Ta ce ya nufi gida da ita. Allah Allah take yi ta isa gida don ta ji wainar da Jidda suka toya da Bilal. Allah ya sa dai burinta ya cika. Ko da Abdullah ya je gidan Umma, kannansa ne cike da falon suna kallo. Nan da nan kowa ya shiga taitayinsa. Sanda zuwa ya Abdullah. Rumaisa ta gaishe shi, ya ɗaga mata hannu. Bai ma lura da attach ɗin da ta ƙara a kanta ba. Afi ta ce, barka da zuwa ya Abdullah. A kawo ruwa ko lemo? Ta tsaya a gabansa tana murmushi. Murmushin ya sakar mata shi ma. Afi akwai hankali. Ya ce, kawo ruwa Afin Umma. Yana ƙoƙarin zama, Rumaisa ta miƙe tsaye. Ya kai idonsa ga gashinta, da sauri ya daka mata tsawa. Kin Rumaisa, me wannan a kanki? Sai ka ce wata a shawo. Turo baki ta yi tana kallon Umma. Ta ce, yaya babu komai, kitso ne fa. Ya ce, uban kitso. Ƙarin gashi kika je aka yi miki? Abinda Annabi ya faɗa a hadisi, Allah ya tsine wa mai ƙarin gashi da wanda aka ƙarawa. Shine kika je kika yi, tsinuwar Allah ta tabbata a kanki kenan ko? Tura baki ta yi ta bar falon tana harare harare. Wato Ubaidi yana kallon ki kika yi ko? Afice ta shigo falon, hannunta ɗauke da ɗan tire da ta ɗoro goron ruwa da lemo ta dire a gabansa. Ya bi ta da kallo, ta sha kwalliya abinta ko kaɗan ba irin su ɗaya da Rumaisa ba. Fatansa kawai Allah ya sa kada ta canza. Zuba masa ta yi ta miƙa masa, ya karɓa ya karɓa. Sannan ya ɗan risina ya ce, Umma ina yini? Wani kallo ta yi masa ta ce, na ɗauka ai ba za ka gaishe ni ba. Sarkin sani wanda ya fi kowa sanin daidai. Ko da yake matar kama sai da ƙawarta ta ankarar da ita sannan ta gaishe ni. Shiru yayi, ya sunkuyar da kai ƙasa ba tare da ya ce komai ba. Lura da yayi Umma faɗa take ji, ta ce, na san abin da ya kawo ka. Kiran da nace ina yi ko to ba wani abu ba ne yasa na kira ka illa ka yi min iyaka da matarka. Dan ko ni ba sa'ar ta bace ko ba sa'ar uwarta bace, balle ubanta dangin tsiya. Yace, Umma, wai me Jidda kuma ta yi miki ne? Wai ni Jidda za ta zo gidana take cewa ƙawarta da suka zo tare da ta san ɓata lokaci za ta yi a nan da bata zo ba, gashi baka zo ka same ta ba. Yarinyar nan ƙawarta ce ke nusar da ita ta amshi plate ɗin hannuna, sannan fa ta zo ta karɓa saboda tsabar raini da rashin tarbiyya. To ta kiyaye ni kada ta kuma zuwa gidana tunda ba ni da mutunci a idanunta, ni ban haife ta ba, inda uwarta ce ai ba za ta yi mata haka ba. Ko da yake kai ne ka ba da fuska ai. Shiru ta yi tana kallon sa cike da masifa. Yace, ki yi haƙuri Umma, insha Allahu za ta zo ta baki haƙuri, ba za ta koma ba, ki yi haƙuri. Kauda maganar ta yi da faɗin, ya maganar zuwan sun Rumaisa Saudiya? Ta yi maganar tana kallon idanunsa. Sun koyar da kai yayi ce, tana nan. To yawwa, dama yar Hajiya Talatu ta haihu jibi suna, ya dace ka yi wani abu. Jidda kuwa ta fito daga kicin hannunta ɗauke da babban tire, ta jera kalolin abinci a dining, sai kawai ta ji alamar wayar ta na ƙara daga ciki. Sauri ta ƙarasa ta ɗauki wayar, ganin mai kiran ne ta ce, manya Ramli, an samu ofis an mance da ni, daga cewa zan kira ki baki kuma kira na ba, ai ni na yi fushi. Ta turo baki kamar Ramlan na ganin ta. Ramla kuwa ya tsina baki ta ce, sorry kawalli, ya ake ciki, ya mutumin naki? Cike da zumuɗi Jidda ta ce, ya tafi ya bar ni da kewarsa Ramli, ni kaɗai na san me nake ji, ashe haka sabo da kulawa yake da daɗi. Yau na ɗanɗana abin da ban taɓa jin sa ba, ko na jima ba irin wannan tarairayar ba. Miƙewa Ramla ta yi ta zauna cike da ƙosawa. Me ya faru haka Jidda ke wannan furucin? Me suka aikata da Bilal? Ta tambayi kanta sannan ta haɗi yawo cike da murna. Me ya faru? Labarta min ƙawalle. Ta ce, ke dai bari. Najira ta kwashe dukkan abin da ya faru tsakanin su ta shiga labartawa Ramla da take ta faman murmushi. Motsin shigowar Abdullah ya sa ta ce, bari zan kira ki, Abdullah ya shigo. Cikin rada ta yi maganar ta dare wayar ta jefa ta kan gari ta fito. Kicibis suka yi, barka da shigowa sweet, ka dawo? Kallon ta yayi dan yi murmushi, na dawo. Ya wuce ta yi nufi ɗakin sa. Taɓe baki ta yi ta bi bayansa. Tana bin sa da kallo ya shige ɗakin sa. Jiyowa yayi zuciyarsa bata yi masa daɗi ba da abin da Umma ta shaida masa Jiddan ta yi. Duk da ya san Umma ta tsane ta, amma ya san Jidda tana da wani irin hali na wautar magana. Yace, ina so ki shirya ki je ki bawa Umma haƙuri akan abin da kika yi mata. Dan naje naji. Yayi maganar babu yabo babu fallasa, yana ƙoƙarin cire safar kafarsa. Takaici ne ya lulluɓe ta, wato an haɗo ta da shi, shi kuma ya amince ko har da cewa ta je ta bata haƙuri. Nan da nan ranta ya ƙara ɓaci. Ficewa ta yi a ɗakin ta bugo ƙofa, shi kuma ya bi ta da kallo. Tana faɗawa ɗakin ta ta faɗa kan gado ta fashe da kuka. Lallai ma Abdallah wato yarda yayi da maganar mahaifiyarsa bayan ya san komai, shine zai shigo yana mata fusga haka ko? Ya ma gama raina mata wayo wallahi. To wallahi bai isa ba, gobe wajen ummanta za ta je, ita ma sai ta faɗa musu abin da yake yi mata, a raba auren kawai, ita ta gaji. Nan da nan ta.
Ta ƙara fashewa da kuka. A ɓangaren ya Bilal kuwa, sista ɗinsa ke tambayar sa, "Ya Bilal, wai tun da ka dawo na ganka a haka kana murmushi kai kaɗai, hala budurwa kai kuka daidaita?" Harara ya watsa mata tare faɗin, "Nisa an wasan ki ne wai? Fitar min a ɗaki, kin zo zaki yi min iya yi ko?" Tura bakinta ta yi, ya bi bayanta da harara. Message ne ya shigo wayarsa, ya yi saurin dubawa. Jidda ce. "Please, za mu iya haɗuwa a wani wajen? Ina son na kasance cikin farin ciki. Gobe zan fita, ina son haɗuwa da kai yayana." Ya karanta message ɗin nan ya fi sau 10. Murmushi ya yi tare da yi mata reply da "Why not?" Idanuwanta sun kumbura, ta fito ta tarar da shi a falo. Bata karasa shigowa ba wayarsa ta yi ƙara. Kallon wayar yayi, ya ga baƙuwar lamba ce, sai da ta kusa tsinkewa sannan ya ɗauka, amma idonsa na kan Jidda. San baya son kukanta, da ta san yadda yake ji idan tana kuka da ta rinka shanye kukan nata. San baya son damuwarta, amma ita aikinta kenan fitina. Kallon tebul ɗin ta yi, abincin yake ci amma takardu ne da stamp a gabansa, alamar aiki yake yi. "Hello," abin da ya furta kenan. Ramla ta lumshe idanu. "Hello, ranka ya daɗe, na kira ne in yi maka godiya a bisa ƙoƙarin da ka yi min. Mahaifiyata ta ce in gode maka. Ya su Umma? Fatan ka same su lafiya. Ya gajiyar ɗawainiya da ni? Allah ya saka maka da alheri." Inda ta soma maganar yake kallon Jidda da ta kafe shi da ido. Jiyo sautin muryar mace ke kiransa. "Ki gode wa matata." Daga hakan ya datse wayar. Tambayar kanta ta shiga yi, wace ce ta kira shi har yake cewa ta gode wa matarsa? Wani azababban kishi ne ya lulluɓe Jidda, ta zabura ta ƙaraso gabansa. "Wace ce ta kira ka da daddaren nan? Au mata ka koma nema shi yasa baka da lokaci na?" Ta fashe da kuka. Jan numfashi yayi tare da faɗin, "Ƙawarki ce Ramla take godiya." Maimaita sunan ta yi. Ramla kuma? Ta tambayi kanta, ya aka yi Ramla har ta amshi lambarsa daga soma aiki take kiransa da daddare? Wani irin kishi ne ya taso mata, wallahi ko kannansa kishinsa take yi balle ƙawarta. Tana son Ramla kuma za ta taka mata birki da kiran mijinta da daddare. Kai koma da yaushe ne ba zai yiwu ba. Wani irin kallo take masa mai cike da ma'anoni kala-kala. Nan da nan cikin mintunan da ba su wuce 3 ba idanuwanta suka kankance suka yi jajar. Yana hango yadda bugun zuciyarta ke yi a kirjinta. Shi ma wani irin kallo yake mata tamkar zai haɗiye ta. Yana son matarsa amma samsam bata san yadda za ta zauna da shi ba. Bata san yadda za ta koya masa abin da take so ba. Shi bai saba da hakan ba amma ta kasa ganewa. Fitinar Jidda ta yi yawa gaskiya. Ji yake tamkar ya rungume ta ya samu sassaucin soyayyarta da yake ruruwa a zuciyarsa, amma ba shi da yadda zai yi. Kallon da yake mata ne ya sa ranta ya ƙara ɓaci. Kallon agogo ta yi, ta mai da kai ta ɗauki wayarta, ta miƙe cikin fushi ta nufi ɗakinta. Girgiza kai yayi ya ja numfashi ya sauke. Gado ta haye ta kwanta. Sauke numfashi take yi a hankali a hankali har ta soma samun sassaucin raɗin da take ji a ranta. Ajiyar zuciya ta sauke. Zuciyarta bata yi mata adalci ba da take raya mata kishi akan ƙawarta Ramla, bayan ta san yadda suke. Ramla ba za ta taɓa kallon Abdullah da wata manufa ba, ko da yake haka Allah ya halicce ta da son mijinta. Rinsa idanta ta yi, Bilal ya faɗo mata a rai lokacin da yake rungume da ita a jikin ƙofar kicin da lokacin da ya yi kisan ɗinta a gefen wuyanta. Murmushi ne ya subace mata har bata san lokacin ta kai hannu ta shafo gefen wuyan nata ba. Nan da nan ta ji wani sabon shauki akan Bilal ɗin wanda bata ji shi ba lokacin da suke tare. "Yayana yana son harkar Turawa." Ta yi dariya, in ba bature ba wane ne zai rungumi ƙanwarsa har da kiss? Mantawa ta yi da wani ɓacin rai. Cikin sauri ta kunna data ta shiga lalubar contact ɗinsa. Tana dubawa ta gan shi online. Dafe ƙirji ta yi ta sauke ajiyar zuciya. Tana shirin kwanciya ta saka kayan bacci tana feshe jikinta da turare aka turo ƙofa. Cikin sauri ta juya. Umman ta ce. Faɗa murmushinta ta yi ta zauna a gefen gado tana ƙoƙarin kwanciya. Umma ta ƙaraso ta tsaya, "Har za a kwanta Ramlatu?" "Eh Umma, ina son na kwanta saboda gobe in tashi in yi shiri da wuri. Bana so ma oga ya riga ni zuwa wajen aiki. Sannan ina so in ɗan soya masa samosa a kicin kafin in fita. Shi yasa ma na yi komai da daddaren nan kafin in kwanta." "To Allah ya ba da sa'a Ramla, a dai kula a kuma kama kai. Allah ya fito miki da mijin auren da kike so shi ma yake son ki." Kallon Umma ta yi ta yi murmushi ta ce, "Umma kenan, ke dai ki yi min addu'a in samu cikar burina dan yanzu haka akwai." Sai kuma ta rufe fuska tana dariya. Ita ma dariyar Umma ta yi tana ƙoƙarin juyawa. "Allah ya sa Ramla, Allah ya cika miki burinki. Sai da safe Umma." Ta gyara kwanciya ta kwanta, ta kunna data ta duba ko Jidda na online. Message ɗin Jidda ta gani kamar haka. "Ƙawata, shine kika kira mijina da daddare ko? Kike so ki sa zuciyata ta buga. Kin fi kowa sanin yadda nake kishin Abdallah har ƴan uwansa." Wata 'yar dariya Ramla ta yi, "Lallai kina gab da mutuwa dan sai na tabbatar da na samu kan mijinki. Na shigo gidanki, na goga da ke a matsayin matarsa ta sunna ba dadiro ba. Dan Abdallah ba kalar namijin da za a ba a waje ba ne kuma ba ni da ra'ayin bin sa. Ba dai baki san yadda zaki yi haƙuri ki koyi jan hankalin mijinki ba, ki canja shi da kanki. Zan canja Abdallah da kaina duk rintsi zaki sha mamaki." Kin yi mata reply Ramla ta yi, kawai ta kashe datar ta ma ta kwanta, ta rufe idanuwanta tana hararo kanta da Abdallah a matsayin mata da miji. Karfe 2 na dare suna manne a waya ita da Bilal, sun gagara chat ɗin, hira kawai take yi masa, ta mance da wani mijinta. Ya Bilal ta ƙara Kiran sunansa cikin wata irin murya. Cikin murya mai kama da raɗa ya ce, "My Lily, ina matuƙar missing ɗinki wallahi. Ke fa kyakkyawa ce. Wani ya taɓa faɗa miki hakan?" Fari ta yi da ido a cikin duhu ta ce, "Babu wanda ya taɓa faɗa min haka sai kai mai yaya." Ta yi maganar cikin sanyin jiki. Kallon ƙofa take yi ko zai shigo ya lallashe ta, amma shiru. Muryar Bilal ce ta bugi kunnenta. "Gobe kina so mu haɗu ko? To kiyo kwalliya sosai, ina so in ganki cikin makeup. Ki shafa komi na adon mata, kin ji my baby sis?" Gyaɗa masa kai ta yi tana murmushi kamar yana ganin ta. "Ina jin bacci mai yaya." Kallon agogo yayi daga inda yake kwancen. Baya jin zai jure rashin jin muryarta, amma ba shi da yanda zai yi dan ya san kila Abdallah zai shigo ɗakin ta yanzu. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Good night." Ya datse wayar bai jira cewar ta ba saboda masifar kishinta da yake ji da wutar ƙaunarta da ke ruruwa a zuciyarsa. Anya zai iya rayuwa ba tare da ita ba kuwa? Wata zuciyar ta ayyano masa, matar aminin ka Abdallah ce fa, ta yaya zaka mallake ta? Sai dai idan mutuwa Abdallan yayi, ka yi ganganci da ka bari soyayyar ta ta yi galaba a zuciyarka. Ita ko trying kiransa take yi, wato fushi yayi kenan, da ta sani ta bar shi sun yi waya. Allah sarki, yanzu gashi ta gagara samun wayarsa, ya za ta yi ta same shi ta faɗa masa gaskiya? Kwalla ce ta cicciko a idanuwanta, ita kanta bata gaji da maganar tasu ba, gudun kar kaddara ta gifta Abdallah ya ji tana waya da wani ne a cikin dare. Kwanciya ta yi tana juyi, hawaye na bin gefen fuskarta. Ya dace a ce tana tare da Abdallah yana lallaɓa ta tunda shine yayi mata laifi, amma shi san bai san damuwarta ba, bai san yadda take son sa ba. Gashi zuciyarta na yi mata barazana da kamuwa da son wani wanda ba mijinta ba, wanda ba za ta taɓa mallakar sa ba har abada. Hawaye ne ke gudu a fuskarta, ta kasa mance yadda zuciyoyinsu ke bugawa lokacin da take kwance a jikinsa. Kwalliya sosai Ramla ke yi a gaban madubi. Umma na tsaye jikin ƙofa tana kallon tsabar kyawu wanda Ramla ta yi. Ita kanta ta kasa daina kallonta. Tana kallon yadda take naɗa ɗaurin ɗan kwalin atamfa a kanta cikin ƙwarewa. Har ta gama tana hangen Umma a jikin ƙofa. Ta juyo ta sakarwa Umman nata murmushi. "Masha Allahu Ramla, kin ga yadda kika yi kyau kuwa kamar mai zuwa gasar sarauniyar kyau?" Cike da nishaɗi ta yi dariya ta ce, "Umma kenan, bari ki ga ƙarfe 7 ta yi, sauri nake yi, ina so in riga kowa zuwa aiki. Tunda na yi sallah shi yasa ban koma ba, na fiddo samosa a firij na soya, gashin a basket, sannan na yi wanka." Tana maganar da ƙyar take taku saboda fitted gown ce a jikinta, ta bi jikinta. Ta ƙarasa ta ɗauki gyalanta medium mai ɗan girma baƙi, ta yafa, ta sanya takalmi, ta rataye jaka a kafaɗarta. Sannan ta kalli umman nata ta ce, "Umma, sai na dawo. Allah ya tsare Ramlatu, a kula sosai." Tare suka fito da umman nata, tana riƙe da basket da ta zuzzuba abubuwan a ciki, har da flask ɗin ruwan zafi da cups a ciki. Abdallah kuwa tsaye yake a jikin ƙofar ɗakin ta yana ƙoƙarin shiga sai ta fito daga kicin. Idanunta sun kumbura sun yi jajar. Kallo ɗaya yayi mata ya ji gabansa ya faɗi. Fuskarta ta faɗa, idanuwanta sun yi jajar sun ɗan kumbura. Kwana tai tana kuka ko me? Me yasa idan ta yi ja haka? Kallonsa ta yi tare da sunkuyar da kai ƙasa ta dire tire ɗin. "Ina kwana sweet?" "Lafiya ƙalau. Ya kika kwana? Ina fatan babu wani abu da ke damun ki ko? Wallahi jiya na gaji ne. Kina barin falon nan na wuce ɗaki na na kwanta. Na so zuwa gare ki amma na sha aiki sai kawai bacci ya ci ƙarfi na." Takaici ne ya ƙara lulluɓe ta. "Wai kai da mijinka amma bai san yadda ka kwana ba saboda aiki da gajiya. Lafiya ƙalau, ga breakfast nan na kawo maka, idan akwai abin da kake buƙata sai ka faɗa min. Ni ina so zan ɗan gida a ɗaki ne, bacci nake ji." Kallonta yake yi cikin wani irin yanayi. To me ya hana ta bacci? Kuka ko me? To me na yi mata da za ta damu kanta haka? Tallafo fuskar ta yayi yana kallon ta ido cikin ido. Ya kashe mata ido, ta yi ta maza ta kau da kanta. Jidda kenan rigimammiya ce, samsam bata san yadda za ta zauna da shi ba. Jan jikinta ta yi ya riko ta ya haɗe ta da jikinsa yana kallon ta. Tausayinta duka ya lulluɓe shi. Da a ce zai iya da ya haƙura ya bar zuwa aiki a yau, ya lallaɓa matarsa domin ya san fushinta, amma ya ƙudura a ransa cewa yau idan ya dawo za su sha soyayyarsu, zai mantar da ita damuwarta duk da ya san halinta, amma kuma ya san ta inda zai bullo mata. Kallonsa take yi tana jin bugun zuciyarta na ƙaruwa. Allah ya sa ya bani haƙuri ya rungume ni, ina son mijina. Ta furta a zuciyarta domin kuka ne ke neman ƙwace mata. Hakan yasa ta gwada janye jikinta ko zai riƙo ta, sai kawai ta ga ya kalli agogo ya nufi inda ta dire masa breakfast ɗin. Girgiza kai ta yi, ƙwalla na bin fuskarta ba tare da ya gani ba ta yi shigewar ta ɗaki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.